Wannan yana tambaya akan menene matsayin masu watsa sharing abu a social media. Kamar yanzu a misali, wani ya rubuta wani abu mara kyau a social media, kai kuma ya kai sharing ɗin shi. Menene matsayin shi a musu? Wato kun san me yake faruwa ko? Wallahi wannan shine yanzu yawanci abubuwan da yake faruwa a social media. Yanzu akwai wata Bayahudiya, za ka na yawan ganin hotonta a social media ta taka Ƙur'ani da ƙafafuwanta guda biyu. Ya ga musulmai suna sharing, kuma wanda ya sharing yana cewa dan Allah dan Annabi musulmai suna sharing. Menene hujjar su? Wai saboda mutane su tsine mata albarka. Wannan kuskure ne. Idan Allah ya abun da mutum zai tsine mar albarka, kai ba sai ka sharing ka ce Allah ya tsine mar albarka, Allah ya tsine mar albarka. Yanzu Abu Lahab Habi da ya abun da Allah zai tsine mar albarka, ba sura Allah ya saukar ya tsine mar albarka ba, ko shawarta annabin Allah bai ba, Allah ya saukar da tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, ya nuna tabewar shi. Fir'auna da ya abun da Allah zai tsine mar albarka, kai kasa Allah ya tsine Fir'auna albarka? Allah ya ce annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda. To in kai abun da Allah zai tsine maka albarka, ai ba ma mutane sun ce Allah zai tsine maka. Saboda haka wannan kuskure ne ka ga barna a social media kuma ka yada shi. Bari ku ji inda kuskure yake. Yanzu idan mutum ya sa abu a social media, inda mutum 1000 ne za su gani, kai maybe kana da friends 4,000 ko 5,000, sai kai share ne, kaga duk friends ɗin da za su gani. Kaga yanzu inda mutum 1000 ne za su gani, yanzu mutum 6,000 ko bakwai za su gani. A friends ɗin kama wani ya share. Kuma za ka iya farawa ƙarƙashin ayan da Allah yake cewa a Suratul Ma'ida, wala ta'awanu alal ismi wal adwan. Kun gani, Allah ya ce wala ta'awanu alal ismi wal adwan. Allah ce kada ku yi taimakekeniya ta wajen yaɗa barna. Ko da wani yayi abu barna, to kai kuma kada ka yaɗa abu. Wannan shine abin da yake faruwa a social media, especially Facebook and SI and the other things. Yanzu ku duba wannan yarinya yar Hausa film, Maryam Booth. Kwanakin nan akwai wasu bidiyon da yake yawo a social media, bai fi saƙon 2 ba. Wani abokina ne ya turo bidiyon ta wasu. Wallahi lokacin da na kalli bidiyon na ba, I was interjected. I'm just telling the truth. Saboda abun bakin ciki ne, abun haushi. Yarinyar da yawa aka zo aka ɗauke da bidiyo a bathroom. Na san da yawa daga cikin sun ga bidiyo a bathroom, aka zo aka ɗauke ta a bidiyo tsirara. Sannan kuma in ka kula da wani bidiyo, lokacin da ake ɗaukar ta, ta zo ta ƙwace wayan a wurin mai ɗaukar ta. Kun ga wannan ya nuna ba a sauran da aka ɗauke ta. Unlike abin da ya faru da Maryam Hiyana. Kun ga ita Maryam Hiyana an nuno ta tana mu'amala da namiji, amma ita wannan kun ga ana bidiyon ta tsirara, ya ta zo ta ɗauke. Namiji ne bidiyon ta, ta mace ne, babu wanda ya sani he ita wanda ya bidiyon ta ya Allah. To shi yanzu wanda ya bidiyon ta nan ya zai saka abun a social media saboda wani dalili, maybe wani abu ya haɗa ne ko kuma idan ya ci mata mutunci. Bari ku ji inda matsalan yake. A cikin Suratul Hujurat Allah ya ce wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan. Allah ya ce wala tajassasu, kada ku bi diddigi sai kun gano ayyukan da ƴan uwanku suke yi a ɓoye. Saboda me? Saboda ku yaɗa shi jama'a su gani. Shi musulunci a kowane lokaci yana rufa wa mutane asiri ne, ba yana tona mutane asiri ba. Shi za ko da ayan da Allah ya mana akan zina, azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhum mi'ata jalda. Ko da ayan da ya magana akan zina, ayar rajau, ayan da ya magana akan mazinata, a musu bulala ko a jefe in masu aure ne, Allah ya ce wai an samu shaidu huɗu. Kaga wannan ayan ta nuna maka Allah kowane lokaci musulunci yana rufa asiri ne, ba yana tona ba. Shaidu huɗu fa Allah ya ce in na ɗaya, na biyu, na uku ya zo same su suna yi kamar turmi da ba, na uku ya zo same su suna sa kayan su, kai da gaba da ya maka bulalan kazafi ba su kamun ba. Kun ga Allah ya yi ne mai ya yi ya rufa musu asiri. Shi kullum musulunci rufa asiri ke, ba wai tona asiri ba. Mutum kawai kai bidiyon mace tsirara ka sa su, yanzu wannan wanda ya bidiyon ta tsirara wallahi ya fi ta laifi, dan duk wanda ya gani kana da commission, because you are the genesis, you are the genesis, you are the source of what happened. Ku duba wannan kuskure. Ba wai ina nuna abin da ta yi ta daidai ba ne, ita karan kanta abin da ta yi ba daidai ba, dan ita ta ce wai kawarta ce wai ta bidiyo, wai ba sabon abu ba ne, wai kawar mace ne. A musulunci haramun ne daga ran da kike balaga duk duniya ba wanda ya ga Allah yadda ya ga tsaraicin ki mijinki, ko uwarki haramun ne ta ga mijinki tsaraicin ki. Mijinki ne kawai zai ga tsaraicin ki, gana za ku yi wanka tare, ku yi komai, banda mijinki babu wanda aka yadda ya ga tsaraicin ki.
Ko iyayenki ko yayanki. Saboda haka haramun ne kawarki daga tsaraicinki, saboda ita mara gudu na cewa wai kawarki, to in kawarki ne ko kawarki ne haramun ne. Amma ya dai a ce in kika ce kawarki ne ba za a yi cewa dan dama na akan a ce namiji ne. Kun gani? Wannan abun kuskure ne. Shi yanzu wannan wanda ya bidiyon yarinyar nan ya saka a Facebook, kuma ba shi za ga musulmi ne fa. Ya za ka yi da wanda Allah ya ce innamal mu'minuna ikwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Kaga Allah ya ce mu'mini shi fa musulmi dan uwan musulmi ne. A wani hadisi annabi ya ce imanin ɗin ku baya cika har ya so kanshi abin da ya so da wani. Yanzu kai wata ayan, yanzu kai wanda ka saka kai bidiyon Maryam Booth tsirara ka sa a social media, dan Allah dan annabi, yanzu idan wani bidiyon kanuwar ka tsirara ya sa a social media, how are you going to feel? Ita ba kanuwar wani ba ne? In wani bidiyon yayarka tsirara ya sa a social media aka ga tsiraicinta, how are you going to feel? In wani bidiyon uwarka, saboda ita ma za ta zama uwar wani, in wani bidiyon uwarka tsirara ya sa a social media, how are you going to feel? Ita ma za ta zama uwar wani. Yanzu Maryam Hiyana ba ga ita zama uwar wayansu ba, ta yi aure, 'ya'yanta uku. Yanzu bidiyon da yake social media, yanzu in 'ya'yanta suka girma, how are they going to feel? To yanzu kai baka tunani ita wannan wata za ta zama uwar wani? Sannan kuma in ka ce ta yi zina, ta yi laifi, kai da kai ba ɗan iska ba ne? In kai ba ɗan iska ba ne, me ku duba irin wannan abu, kai me ne? Kai ba ɗan iska ba ne? Ka duba wata aya a Suratul Tauba, Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'aduhum awliya'u ba'adin. Ya Allah ya ce ya amuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Kaga Allah ya ce wal mu'minuna, shi mu'mini namiji, wal mu'minatu, da mu'mina ta mace, Allah ya ce ba'aduhum awliya'u ba'din, su yan uwan juna ne. Ta yana suka zama yan uwan juna? Ya amuruna bil ma'ruf, saboda duk lokacin da wani ya kuskure suna bishiwaji, suna tunatar da shi. Ita wannan yanzu yarinyar mara hiyana, abinda ta yi koda kuskure ne, ba wai za a yi bidiyon ta tsirara bane a sashi a social media wai mutane su san ita yar iska ne. No, ya kira ta mata nasiha. Kai da kai bidiyo yanzu, da kiran da kai ka mata nasiha in tana wani abu mara kyau, wallahi ya tafi da maganan ka akan ka tozarta. Dan kai yanzu abin da kai ba wai nasiha ba, wai wazi kyauta, ka tozartar da ita ne, ka tozartar da rayuwarta. Kuma hakan ba zai sa ta daina ba, sai dai ne ta kiyaye ko ta yi taka tsantsan. Amma inda nasiha ka mata, ka nuna mata inna rabbika labil mirsad, inna rabbika labil mirsad, inna jahannama kanat mirsad, ka tittina mata wasu abubuwa ranar gobe kiyama da sauransu. Kaga mai aka ci sa'a he mai hete da kuma hete gyara. Amma abin da kai tozarci ne, to tozarta mutum a musulunci haramun ne. Ku duba sabai annabi Muhammad fa, Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Allah ya ce tu'minuna billah. Me yasa suka fi duk sauran mutanen duniya? Dalili ɗaya ne kawai, saboda suna faɗakar wa juna. In wani ya kuskure za a kira shi a gaya abin da kuskure ne ka gyara, ya gyara. Wannan shine musulunci, ba wai tozarta mutum ba. Kuma babban kuskuren da mutane suke, ko kuma abin da mutane ba sa gane shine tozartar da musulmi a kowane lokaci yana taɓa mutuncin addini, especially ita wannan yarinyar, because ita wannan yarinyar celebrity ce. In aka ce mutum celebrity, duniya ya san shi, to duk abin da ya taba shi yana taba addinin shi. Ku kula da wannan. Inda yanzu a ce duniya bai san ta ba, wannan abu ya faru, akwai tsaraicin maza da yawa a internet, amma mutane ba su damu da shi ba. Me yasa aka damu da nata? Saboda ita she is celebrity, people know her from all geographical locations. Kun gane? To yanzu kamar ita, tunda ta ce ita musulma ce, kun ga duk abin da ya taba same ta zai iya taba musulunci. Shi kuma kare hakkin musulunci dole ne akan duk wani musulmi da wani musulma, tunda Allah ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadihi wattaqu wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu. Kaga Allah ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadi, ku yi jihadi matuƙar jihadi. Saboda me? Saboda me? Kuwa kun taimaki wannan musuluncin, ko kun taimaki wannan addinin ya ci gaba, kuma ku ga addinin bai tozarta ba, to dan me za ku tozarta shi da kanku? Kuna yaɗa tsaraicin yan uwanku. Abin da ya nake gaya muku, taba mutuncin musulmi yana taba addini shi, mutuncin addini shi ne. Yanzu a social media wannan bidiyon Maryam yana in ka shiga internet, abin da za ka rubuta akwai, wallahi wanda aka rubuta "a Muslim lady blue film" ko kuma "a Hausa blue film". Kana clicking ya gani. Kun ga me ya faru? Saboda ita musulma ce, duniya sun shaida ita musulma. To yanzu duk abin da ta ya danganta, makiya musulunci su danganta abin da addini ta, ko ita ta damu da musulunci ko ba damu da shi ba. Kun gane mene matsala? Saboda me? Yanzu abin da ya faru da wannan mara wallahi tallahi ya taɓa mutuncin Islam. Saboda me? Ana ga musulmai su suna da tarbiyya. Saboda me? Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa quduha an-nasu wal hijara. Kun gane? Allah ya ce ku kare kanku, ku kare iyalanku daga shiga wuta. Kun gane?
To saboda haka mutane, you have to be very very careful da wannan social media. Yanzu abubuwan da yake faru a social media nan, wallahi abun da ke gaya maka kawai da Allah ya sauke. A mai da social media wurin zagin malamai, wurin zagin shugabanni. Mutum ya faɗi magana a social media, abinda mutum dubu nawa za su gani, wanda in Allah ya tsayar da shi ya tambaye shi, wallahi Allah bai sai kare abun da ya faɗa. Yanzu a social media a zagi duk wani malamin da aka gama, a zagi duk shugaban da aka gama, saboda masu yin abu sun san me, babu wanda zai kama su ko wani abu. Saboda haka wannan wanda ya sa bidiyon wannan yarinyar Maryam Booth, wallahi tallahi ya kamata kotu ta hukunta wanda ya wannan abu. I'm just telling, that guy is supposed to be punished. I'm just telling the truth. Allah ya ce wala taziru waziratu wizra ukra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Laifin wata rai ba ta ɗaukan na wata rai. Yanzu idan Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya kar ku kusanci zina. Zina is the sin that leads someone to hellfire. To duk wanda ya zina, to ya Allah ya ce kuma me? Wala taziru waziratu wizra. Kaga yanzu in ta yi zina, ta yi abin da ta ga da sauran, ta riga ta balaga, alƙalami ya hau kanta, duk abin da ta yi Allah will punish her. It's not our means that God Almighty will punish her. You understand? But that is the reason why that scholars are always establishing, are always preaching in order to guide people. Rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi ala Allahi hujjatun ba'da rusuli wa kana Allahu azizan hakima. That is the duty of all the prophet of God, to establish Allah communication on earth. Why? In order to delete all the mischief that is on earth. Kun gane ai? To amma gwanda ka mutum nasiha akan ka tozarta shi. Ba wai ina gaya muku abun da yarinyar ta yi daidai ba ne. No, abun da yarinyar ta yi ba daidai ba ne. Amma shi wannan wanda ya sa wannan abu a social media, wallahi ko a wurin Allah ya fi ta laifi. Saboda duk wanda ya ga lie is the cause. In magana iskanci, yanzu ka duba abubuwan da yake ba iskanci, wanda dai nashi fito fili ne kawai abu da sauransu. Gane ko? To saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Kada ka taɓa tozarta ɗan uwanka musulmi a rayuwa. Wallahi duk abu ne, saboda kai ma sai Allah ya jarabe ka da abun da ya fi wannan abu. Yanzu wayansu daga cikin wayanda suke ga abun da aka yi mata yayi daidai da sauran, wallahi Allah ya tashi ya jarrabe ku da wannan abu ne. Yanzu akwai wanda suna yin iskancin da ya fi na Maryam Booth. A cikin Hausa film akwai, a cikin wanda ba su Hausa film ne akwai, amma ita nata ne fito fili. Amma wallahi to akwai wanda suke ludu, akwai wanda suke lesbianism. Allah ya ce kuma Luɗan iz qala liqaumihi atatuna fahishatan ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Duk akwai su, nata ne fito fili. To amma me yake faruwa? A kowane lokaci musulmi ya kamata yana cin albarkacin musulunci. Yanzu mutum ya yi maka abu, ya ka duba, ai musulmi ne dan uwana, to ya ka dan daga mar kafa, haka ake yi. Wanda shi musulunci akwai, wallahi wanda ba musulmi ba, Allah ya dora mana ne mu tausaya mishi ba abu nan, in dai har ba shi ya wuce gona da iri ko ya taɓa musulunci ko kuma he revolted against the communication of God Almighty. Ta kula musulmi, kana musulmi kana tozarta musulmi, kuna tozarta addini just because of the lack of knowledge. That is why another scripture says, the Bible says that some people were destroyed just for the lack of knowledge. I'm just telling you the truth. The thing is very painful. Just some hopeless people are just saying what they wish in the social media. Because kawai Allah has offered us this technology, kawai Allah ya ba mu handset da sauransu, maimakon mu yi amfani da shi in a good way. That why you see some people. Kuma bari ku ji wata magana. Wallahi abu ya hau social media, yanzu akwai wani wa'azin da ne akan Boko Haram. A wani wa'azin da na yi a jeji. Lokacin da ya wannan wa'azin, lokacin da muka je wani clearance cikin Sambisa Forest, wannan ne da RPG nan. Wallahi, bari in gaya muku wata magana. Asalin wanda ya fara sa wannan wa'azin a Facebook ba ni ba ne. Amma kun san me ban mamaki? A kwana biyu na ga mutum 400,000 da wani abu has watched this video. Before I know, BBC Hausa, Brothers YY, kawai all the social media has carried it. Kawai mutane have been coming from Lagos and the other places are be telling me, "We have watched your video." Ban san a cikin kwana 2 zuwa kwana 3 ko ina ɗauka jarida waye. This is social media for you. Yanzu za ka yi abu wanda kana sawa, wallahi the thing will go beyond your expectation. This is social media. To saboda haka wannan social media da muka gani, kada mu mai da social media dandalin tozarta yan uwanmu, dandalin cin mutuncin yan uwanmu. Mu mayar da shi wurin da za mu faɗakarwa duniya in order to show the people the beauty of Islam. The thing is very painful. Saboda haka kuma magana ɗaya da na faɗa, in Allah ya yarda next week insha Allah, Saboda there is one of my, akwai wata yarinya, zan iya kiranta ɗaliba ta sa ta min magana akan yi mata shawara tana son shiga harkar Hausa film. Ni na farko ni ban ba ta shawara a matsayin ta mace ta shiga harkar Hausa film, amma in Allah da zan yi faɗakarwa a game da matsayin, za mu yi faɗakarwa in Allah da next week in my next lecture a game da matsayin because of their own activities a musulunci, especially mace da namiji gaba ɗaya. To saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah. To insha Allah wannan magana akan at the end day to what I want to fish out for you, you that ask about the sharing something in social media that is not good to, honestly speaking, it's not proper as a Muslim. Duk abin da gaba kyau, kar kai sharing din shi, kar kai sharing din shi, don kar ka fara wannan ayan. So he tambayar mu.